Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ah, mai gida, ai na ji ka. Ka san yarinyan ta tun a mulkin Obasanjo aka kai ta Lagos. Aka kai ta Lagos ana wulaƙanta ta tun tana kwaila. A hannuna ma ta fara nono. Duk wani cinta da shanta da suturarta ni ne a wannan shekaran. Ni na biya mata makaranta Arabu da Boko a cikin 'ya'yan Yarbawa, na sa ta koyan ɗinki. In ka ganta da 1000 ko 500 ko 200, ni na bata ta kashe. Ni na ba malaman makarantar kuɗin abinci, su dinga bata kuɗin abinci safe da rana haka a wurin ɗinki. Suka ɗauke ta suka aure da ita, iyayen aka je aka haifi yara biyu. Daga yara biyun nan ta kashe wannan aure. Ta fito wai ta fito wai ta fito, ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba. Waje na za ta zo ta zauna, ta san za ta ci za ta sha. To yanzu dai a taƙaice zan iya gaya maka ta fi shekara, ta kai shekara 10 a bariki umma ba ta fi ba. Ban taɓa magana da ita ba, ta taɓa magana da ni ba. Kuma da su Alinu suka ɗauke ta suka kai ta wurin yawon fim, da ni ta je ta haɗa ta yi tsafi. Saboda ta yi suna a duniya, ta samu kuɗi, a san wace ce ita. To yanzu duk abin da kaga tana yi a duniyan nan, jini na ne a jikinta, ba jinin ta ba, ba jinin ubanta ba. Eh, ai dalilin da kaji ta sa mata ana ce mata matar oga kenan, har waƙa aka yi mata matar oga. Kuma shi ma raran ya sani ana ce mata matar oga. Shine shi ya bi sai ya zina da ita ne, ta kiyarda da shi, da hanyar da zai bi ta kiyarda da shi. Shine ya lallaba ya je daga za a je a gaishe da kashin Shatima a Maiduguri, ya bullo mata ta siga aure, aka daura masa aure. To yanzu wannan auren da kake ji ana cewa yayi aure, yayi aure, wallahi billahi la ilaha illa huwa, zan iya ga tun daga ranar da aka daura auren nan har yau ko rigar nonon ta bai gani ba. Ko rigar nonon ta bai gani ba. Yanda ta hana shi gidan a waje, haka a cikin gidan ma ta hana shi, ta kiyarda da shi. Saboda yana tana kuskurewa, duk namijin da ya taba ta hauka cewa za ta yi, ta sani. Ta sani. Kuma yanzu ba ta da komai gaban Allah, komai ta ƙwace kayanta. Wancan satin ma da ya wuce, akwai wata da ta mutu aka ce an je an rufe ta. Ƙasa ya ki ɗaukan ta, ana ta je hota, mata sun cika makabarta ana zuwa kallo. Ƙarshe hotonta aka ɗaura. Na ce to mutane sun fara gane me matsalarta, me tana da matsalarta a duniya kenan. To yanzu nan da kake ji wannan magana da muke da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah ba wani, in yau ta faɗi ta mutu, ko a gidan uban Rara ne ma ba a gidan raran ba, sai an nemo ni. Sai an nemo ni, saboda ba za a iya daga wannan gawan a raba ta da ƙasa a cikin makara ba, sai an neme ni an kama da ni. Makabartan an ce ma kabarin da za a haka a rufe ta ba ta da kabari, Allah ya riga ya hana, ya rufe kabarin ta gaba ɗaya, ba ta da shi. Duk wani abu yanzu idan kaga ta samu sauƙi a tarihin rayuwarta, yanzu kaga ta ƙara samun sauƙi, sai in na sa hannu, kuma ni ba zan sa hannu ba. Ba zan sa hannu ba, ko yau ta mutu in sai dai su sa ice su kona gawanta, amma ba zan zo sa hannu a kama gawanta ba. Zalunta na da ta yi a duniya, zalunta na da ta yi a duniya, zaluntan yana nan daga nan har lahira, wannan masifa ni da ita ba zai kare ba. Yawa, masifa ba zai kare ba. Shine mutane wai ai in ya ƙyale ta ko in ya haƙuri mata da Allah, nace ni ba zan yi haƙuri ba, shi ma Allah ai ya san me ta yi, shi ma ya cire hannun shi ba ne da ita ai. Ya cire hannun shi ba ne da ita. To kaji su dai kawai suna ganin mutum a bariki ne da kuɗi, amma ba sa sanin masifa da ya ɗauka maka shi a duniya. To kaji masifan, ita masifa da ta ɗauka makanta a duniya tsakaninta da ni ne. Da ni ta je ta yi tsafi saboda ta samu kuɗi. Wannan motar da Rara ya siya ma ta ɗauke motar, ta ce ta sai da shi ta ga uban da zai magana. Dangwala ake yi ake buɗe motar. To yanzu da ina nan a gaban ka zan sa hannuna zaka ga motar ta buɗe. Saboda jini na ne yanzu dangwalan motar. Wallahi. To ba matsala, nagode, sai ka ji ni. Yawa, madalla.